Hukumar zaɓen ta INEC ta ƙasa dai ta shaidawa kotun ƙolin tarayyar ƙasar nan cewa batun ƙuri'u 165,616 da kotun tribunal a nan Kano ta yi da'awa cewa ta soke su daga cikin ƙuri'u miliyan 1.19 wanda aka kaɗa wa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf sun dai fito ne daga hannunta. Ƙuri'u ne masu kyau ko da kuwa ba a sa musu hannu ba. Jaridar Daily News 24 dai ta rawaito cewa hukumar zaɓen ta INEC dai ta haɗa gwiwa tare da gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a nan Kano wajen ƙarar da ya shigar a kotun ta koli ta tarayyar ƙasar nan, a inda yake ƙalubalantar hukuncin na kotun ta tribunal da kuma kotun ta ɗaukaka ƙara. Kotunan da suka ayyana soke nasarar da ya samu a zaɓen gwamnan na Kano. Lauyoyin hukumar zaɓen dai sun shaida kotun mai alƙalai biyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Inyang Okoro cewa kotunan guda biyu sun yi abin da suka kira kuskure ta wajen soke ƙuri'un 165,000 na zaɓen gwamnan da aka yi ran 18 ga watan Maris ɗin shekarar nan da muke ban kwana da ita. Lauyoyin hukumar ta INEC suna masu cewa waɗancan ƙuri'u nasu ne halak malak. Lauyan dai na INEC, Barista Abubakar Mahmud, mai darajar lambar aikin lauya ta SAN, ya kuma soki lamirin waɗanda aka kira shaidun gani da ido da aka gabatar a ƙaramar kotun da suke tabbatar da cewa ƙuri'un guda 165,616 ba ƙuri'u ne halastattu ba. Yana mai cewa waɗancan shaidu ba komai suka gabatar wa kotun ba illa kawai abin da ba shi da maraba da mafarki. Barista Abubakar Mahmud SAN ya kuma bayyana cewa waɗancan ƙuri'u dai a matsayinsa na lauyan hukumar ta zaɓe ta INEC suna masu jaddada cewa ƙuri'un 165,616 mallakin hukumar zaɓe ne, kuma sun fito daga hukumar zaɓen ba wai wani waje daban ba. Yana mai cewa batun sanya hannu a bayan ƙuri'ar ko kuma hatimi da kwanan wata, wannan wani abu ne da ya kamata a ce wakilin jam'iyya shi zai tabbatar da cewa an gudanar da shi, ba wai jami'in zaɓe ba. Barista Mahmud yana mai cewa hatta wancan ƙuri'u da aka lissafa an yi shi ne a cikin wani yanayi mai kama da sirri a ɗakin sirri na ita waccan ƙaramar kotu ta tribunal, saɓanin abin da ya kamata a ce an yi a gaban kowa baki ɗaya. Barista Mahmud ya ci gaba da cewa ko da a lokacin da aka zo kotun ɗaukaka ƙara sun shaida kotun cewa babban abin da suke ƙara a kai batun waɗancan ƙuri'u, suna masu tabbatar musu da cewa ƙuri'un dai daga hukumar zaɓe suke, don haka ne ma babu batun wani magana cushe. A don haka ne ma ya kamata a ce wasa kowa ya fahimta hukumar zaɓe bata ɗauki ɓangare da kowa ba, illa dai kawai batun abin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya faɗa shi suke ta ƙoƙarin cewa a ga kotun ta aikata. A nasa ɓangaren, lauyan gwamnan na Kano, Barista Wole Olanipekun, mai darajar aikin lauya ta SAN, ya gabatarwa da kotun ta koli hukunce-hukuncen guda biyu, yana mai cewa hukunce-hukuncen da kotunan guda biyu suka yi tun daga tribunal zuwa kotun appeal ko kaɗan ba su haɗa hanya da dokokin zaɓe ba. Yana mai cewa a iya tarihin doka a ƙasar nan wannan shine karo na farko da kotu ke da'awar cewa ta soke zaɓe don kawai saboda a bayan ƙuri'a babu sa hannu ko kuma kwanan wata ballantana hatimi. Yana mai cewa a duk dokokin da suka tanadi hukumar ta zaɓe ta INEC babu inda doka ta ambata cewa a soke zaɓen wani saboda kawai a jikin ƙuri'a babu sa hannu ko kuma hatimi. A don haka ne ma yana mai cewa kotunan guda biyu ko kaɗan ba su yi wa mai ƙara adalci ba. Yana roƙon kotun da ta warware waɗancan hukunci tare da ayyana cewa wanda yake tsayawar, wato dai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, shine ya lashe zaɓensa. Shi ma dai a nasa ɓangaren, lauyan jam'iyyar ta NNPP, Barista Chief Adeboyega Awomolo SAN, ya shaida wa kotun cewa waɗancan ƙuri'u dai da aka kaɗa an kaɗa su ne a halastattun cibiyoyin zaɓe. Kuma abin mamaki ma shine lauyoyin masu ƙara, wato APC, sun gaza gabatarwa da kotun guraren da suke da'awar an kaɗa waɗancan ƙuri'u, wanda kuma a cewarsa babu yadda za ka zo kotu ka mata dodorudo. Yana mai cewa ko da kuwa waɗancan ƙuri'u babu sa hannu a jikinsu, ba zai zamana akwai adalci a ciki ba a ce an soke zaɓe don kawai saboda su. Idan dai za a iya tunawa, hukumar zaɓen ta INEC ta ayyana gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar nan da muke ciki, wanda a ce wata ya sami ƙuri'u 1,019,602, a inda ya kada abokin Rasa Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC da ya samu ƙuri'u 890,705 a zaɓen da aka gudanar. To sai dai yin hakan ke da wuya ɗan takarar na APC Nasiru Yusuf Gawuna ya garzaya kotu yana mai cewar yana da hujjojin cewa an gudanar da ba daidai ba mai yawa a zaɓen da ya gabata, tare kuma da aikata rashawa ta hanyar da aka yi cushen ƙuri'u 165,000. Ƙuri'un da shi lauyoyin Gawuna ke cewa ba su da sa hannu ballantana su tamfi ko kuma kwanan wata da jami'in hukumar zaɓe ya sanya musu. Ya zuwa yanzu dai a iya cewar kallo ya koma sama wai da shaho ya ɗauki giwa. Musamman ma dai babban abin da ya saura ranar da ita kotun koli za ta sanya domin da yanke hukunci. Hukuncin da ke zaman na ƙarshe a wannan turka-turka ta batun zaɓen na gwamnan na Kano.